أعوذ بالله من الشيطان.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 4 ga watan Rabiul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 12 miladiya ta 2014, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma muna nan kan ayar da take cewa ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Wannan shine darasinmu na 32. Na'am. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Allah ya ce ata'muruna an-nasa bil birri, ashe za ku riƙa umartar mutane da ayyukan alkhairi, wa tansawna anfusakum, kuma ku manta da kawunan ku, antum tatluna alkitab, alhalin kuna karanta littafi, afala ta'qilun, ashe ba za ku yi hankali ba. Ubangiji ta'ala yana gaya wa Banu Isra'il cewa dan menene za ku riƙa umartar mutane da cewa su zama mutanen kirki masu da'a ga Allah da annabawa, alhalin kuna mantawa da kanku wajen ku yi da'a ga Allah subhanahu wata'ala, ku yi imani da annabin da Allah ta'ala ya aiko na ƙarshe. Wa antum tatluna alkitab, alhalin gashi kuna karanta littafi, kun san hakikanin gaskiyar wannan annabin da Allah ta'ala ya aiko da abin da ya aiko shi da shi, domin Ubangiji ta'ala ya faɗa muku a cikin littattafanku wanda ya bawa annabawan da suka gabace shi. Kun karanta wannan kun sani, amma ku riƙa take abin da kuka sani. Afala ta'qiluna, ba za ku yi hankali ba? Wato Ubangiji ta'ala yana gaya musu cewa aikin mai hankali shine har kullum idan yayi umarni da abu, to ya zama na farkon wanda zai ɗabbaka wannan abin da ya umarni da shi. Idan ya hana abu kuma ya zama na farkon wanda zai ainihin gujewa abin da ya hana wasu su aikata. Wannan shine aikin mai hankali. Akasin haka rashin hankali ne, rashin sanin ciwon kai ne. A wancan satin mun ambaci maganar Alhafiz Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, wanda yake cewa manufa a nan Allah ta'ala yana sukan ko yana zargin Ahlul kitabi, yana faɗa musu irin kuskure da suka yi wanda zai cutar da su, sai yadda suke umartar mutane da alkhairi amma su ba sa aiki da abin da suke umartar mutane.
Ya ce ba abinda ake nufi da wannan ayar ba ana nufin an zarge su akan sun yi wa mutane umarni da kyakkyawan abu ba ne tare da su ba sa yi. A'a, an zarge su ne akan abubuwa duka biyu, su yi umarni su ki aiki da umarninsu. An zarge su ne akan barin aiki da abin da suka yi umarni da shi, domin al'amru bil ma'ruf wajibi ne, mutum ya yi umarni da abu wajibi ne, haka nan ya yi aiki da abin da ya yi umarni da shi. Idan na wajibi ne to wajibi ne ya aiki da shi, idan abin da ya yi umarni ya yi hani a bar shi haramun ne a bar shi, to haramun ne ya aikata. Saboda haka wajibai ne guda biyu, wajibi na al'amru bil ma'ruf da kuma wajibin shi wanda ya yi umarni da kyakkyawan abu ya ga cewa shi ma yana ɗabbaƙa shi. Saboda haka dan an sarayar da wajibi ɗaya, wannan ba zai sa a sarayar da ɗayan ba. Kasancewar bai yi aiki da abin da ya yi umarni da shi ba, ba shi yake nuna cewa kada ya yi umarni da kyakkyawan abu ba. Duk da cewa abin da ya fi dacewa ga wanda Allah ta'ala ya bashi ilimi, ya yi aiki da ilimin da Allah ta'ala ya bashi, kamar yadda Annabi Shu'aib alaihi salam yake gaya wa mutanensa: wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum an, in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Yace wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum an, ba nufi na in saba muku ba ta hanyar aikata abin da nake hana ku. In uridu illa al-islaha mastata'tu, abin da nake nufi shine in samar da gyara gwargwadon iko na. Wa ma tawfiqi illa billah, kuma babu wani gamdakatar da dacewa da zan samu sai daga Allah. Alaihi tawakkaltu, gare shi kadai na dogara, wa ilaihi unib, zuwa gare shi kadai nake mai da al'amari na. Malam Ibn Kasir ya gaya mana cewa wasu daga cikin malamai sun riƙe wannan ayar a matsayin hujja da take nuna cewa duk mutumin da bai yi aiki da abin da yake faɗa ba, to ba daidai ba ne ya yi umarni da kyakkyawan aiki, wato ba daidai ba ne ya umarci wani ya yi aiki da abin da shi bai yi aiki da shi ba. Ya ce wannan kuskure ne, wannan fahimtar kuskure ne. Abin da yake sahihi shine al'alim ya amuru bil ma'ruf wa in lam yaf'alhu, wanda ya san abin da yake daidai wajibi ne ya gaya wa mutane abu kaza shine daidai, abu kaza ba daidai ba ne, ko da shi bai yi aiki da wannan ba. Ya hana abin da yake munkar ne, ko da kuwa shi yana yi, ba daidai ba ne dan yana yi kuma ya ce ba zai hana wani aikata shi ba. A wancan lokacin mun karanto wasu daga cikin athar na magabata, kamar maganar Abu Darda wanda tana cikin Siyar A'lam an-Nubala. Abu Darda yake cewa inni la amurukum bil amri wa ma af'alu walakin la'alla Allah ya'juruni fi. Nakan umarce ku da wani abu wanda ni ban aikata shi ba, ina fatan Allah ta'ala ya bani lada akan wannan. A nan za mu ɗauke shi a matsayin yana umarni da wani abu wanda yake na mustahabbi ne ko na taɗawu'i ne, wata sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam wacce ba wajibi ba, shi bai iya ɗabbaƙa ta ba, amma wannan bai hana ya karanta wa mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni ko ya aikata ta ba. Hakanan Umar ibn Abdulaziz yana cewa law anna al-mar'a la ya'izu akahu hatta yuhkima amra nafsihi wa yukammila alladhi khalaqahu Allah min ibadati rabbih, idhan latawakala an-nasu al-khayra wa idhan la rufi'a al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar wa qalla al-wa'izuna was-sa'una lillahi bin nasihati fil ard. Umar ibn Abdul Aziz yake cewa da a ce mutum ba zai yi wa'azi ba, ba zai yi wa ɗan uwansa wa'azi ba har sai ya gama kintsa kansa, ya kammala dukkan abin da yake kansa na daga ibadar Allah wacce Allah ta'ala ya halicce shi saboda ita, to da mutane sun yi watsi da aikin alkhairi, da an yi watsi da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, da masu wa'azi sun yi karanci, da masu nasiha a doron ƙasa sun yi wahala. Hakanan Alhassan Albasri rahimahullahu ta'ala yana gaya wa Al-Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir rahimahullahu ta'ala, yake cewa da shi iz ashabak, ka yi wa mutanenka wa'azi, ka yi wa jama'arka wa'azi. Sai shi Abdullahi Al-Mutarrif ibn Abdullah sai yake cewa inni akhafu an aqula ma la af'al, ina jin tsoron in furta abin da ni ban yi aiki da shi ba. Sai Al-Hasan al-Basri ya ce da shi yarhamukallah, Allah ya ji kanka, wa ayyuna yaf'alu ma yaqul, Wane ne cikinmu yake iya aikata duk abin da yake faɗa? Wa yawaddu ash-shaytanu an qad dhafira bi hadha falam ya'mur ahadun bi ma'rufin wa lam yanha ahadun an munkar. Yace fata shaydan yana fata, yana burin ina ma a ce ya ci karo da irin wannan hujja, wato hujjar cewa kada ka umarci wani da wani abu sai kai ma ka aikata abin. Yace shaydan yana fatan ina ma ya samu irin wannan hujja, to da babu wani wanda zai yi umarni da kyakkyawan abu, ba za a samu wanda zai hana ba. Hakanan Imam Malik ya ruwaito daga malaminsa Rabi'at ibn Abi Abdurrahman, wanda aka fi sani da Rabi'atul Ra'yi, yana cewa ya ji Sa'id ibn Jubair, almajirin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, yana cewa law kana al-mar'u la ya'muru bil ma'ruf wa la yanha 'anil munkar hatta la yakuna fihi shay' ma amara ahadun bi ma'rufin wala naha an munkar. Sa'id ibn Jubair yake cewa da a ce mutum ba zai yi umarni da kyakkyawan abu ba, ba kuma zai hana mummuna ba, har sai shi ya kasance baya tattare da wani abu da ya danganci wannan, to da babu wani wanda zai yi umarni da kyakkyawan abu, babu kuma wanda zai hana mummuna. Imamu Malik ya ce gaskiya ya faɗa, man zallazi laysa fihi shay, ya ce sadaqa wa sadaqa man zallazi laysa fihi shay. Maganar gaskiya ya faɗa, wane ne ba shi da laifi, wane ne bai taɓa yin laifi ba? To duk da haka Alhafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala sai ya ci gaba da cewa walakinahu wal halatu hadhihi mazmumun ala tarki ta'a wa fi'lihi al-ma'siyah. Sai dai mutumin da zai yi umarni da wajibi ya ki aikatawa, ko ya yi hani daga wani mummunan aiki shi kuma ya aikata, to abin a zarge shi ne, abin a zarge shi ne bisa barin biyar Allah ta'ala da ɗa'asa da ya yi da kuma aikata saɓan Allah. Li'ilmihi biha wa mukhalafatihi ala basira, saboda ya san abin nan wajibi ne amma ya saba yana sane, to wanda ya kamata a soke shi, ya kamata a zarge shi. Fa innahu laysa man ya'lam kaman la ya'lam, domin wanda bai sani ba ba za su taɓa zama daidai da wanda ya sani ba, ko wanda ya sani ba zai taɓa zama da wanda bai daidai da wanda bai sani ba. ولهذا جاءت الأحاديث في الوعيد على ذلك. Saboda haka hadisai suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda suke razanarwa da ambatan narko da na azaba akan wanda ya zama haka halinsa yake. Akwai hadisin Imam Ahmad da yana cikin Musnad, hadisi ne sahihun bi turuqihi, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu wanda yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa marartu laylata usriya bi ala qaumin shifahuhum tuqradu min nar. Qala qultu man haula? Qalu al-khutaba'u min ahli ad-dunya mimman kanu ya'muruna an-nasa bil birri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna al-kitaba afala ya'qilun. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a daren da aka yi Isra'i da ni, na wuce gaban wasu mutane waɗanda ake daddatsa bakinsu, ake wato datsa bakunansu da wuta. Sai na ce su waye waɗannan? Sai aka ce mu, mala'iku suka ce mu khutaba min ahli duniya, wasu masu huɗuba ne, wato masu wa'azi ne 'yan duniya. Mimman kanu ya'muruna an-nasa bil birri wa yansawna anfusahum, daga cikin waɗanda suke umartan mutane da ayyukan alkhairi amma suna mantawa da kansu. Wahum yatluna alkitab, alhalin suna karanta littafi. Afala ya'qilun, ashe ba za su yi hankali ba? Haka nan Imam Bukhari da Muslim da Imam Ahmad da wasu daga cikin malaman hadisi sun ruwaito hadisi sahihi daga Abi Wa'il yake cewa qila li Usama wa ana radifuhu. Wata rana Usama ibn Zaid ibn Haritha radiyallahu ta'ala anhuma yace wata rana ya ɗauko ne akan abin hawa, wato akan dabbarsa, ina bayansa. Sai aka ce masa, aka ce wa Usama, ala tukallimu Uthman, ba za ka yi wa Uthman nasiha ba? Wato sayyidina Uthman lokacin yana khalifa, wasu suka tare shi, dan me baka yi wa khalifa nasiha? Sai Usama ya ce da su, innakum tarawna anni la ukallimuhu hatta usmi'akum. A tsammaninku duk sanda na yi masa magana sai na sanar da ku?
Ko ba zan yi masa magana ba sai a gaban ku kuna ji, wato sai na hau mimbari na yi taratsi, sannan za ku san cewa ina yi masa nasiha ko ina faɗa masa abin da ya kamata ya sani. Ya ce inni la ukallimuhu fi ma baini wa baina ma duna an aftatiha amran la uhibbu an akuna awwala man iftatahahu. Ya ce ina magana da shi, nakan gaya masa nasihohi a matsayinsa na shugabana ba tare da, wato nakan gaya masa tsakanina da shi ba tare da na buɗe wani al'amari ba wanda zai zama ni ne farkon wanda na buɗe shi. Yana nufin ba zan zama farkon wanda zan fito a fili a bainar jama'a ina yi wa shugabana terere ba, ina yama ɗiɗi da shi. Tsakanina da shi abinda duk ya kamata ya sani, ko wani labarin da ya kamata in isan masa, ko wani gyara da na gani a harkar shugabanci wanda ya kamata ya sani, a tsakanina ni da shi muna tattaunawa ina gaya masa. Amma ba zan yadda ba ya zama ni ne farkon wanda zan fara fito da wannan salo na fitowa gaban al'umma in ce zan ragargaji shugabana da sunan faɗa masa gaskiya. Ya ce wallahi la aqulu li rajulin innaka khairun nasi wa in kana alayya amir. Ce wallahi ba zan fito ba ina ta wato kuzuzuta mutum, ina ta faɗar cewa shi yafi kowa ko da kuwa shugabana ne. Wato ba zan zama mai bambaɗanci ba, abinda duk ban san shi ba ba zan zo in faɗe shi ba dangane da wani. Ce ba'da an sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce bayan kuwa naji annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana. Sai suka ce me kaji yana faɗa? Sai ce naji yana cewa yuja'u birrajuli yawm al-qiyamah fayulqa fi an-nar fatandaliqu bihi aqtabuhu fayaduru biha fi an-nar kama yaduru al-himar birahahu فيطيف به أهل النار فيقولون يا فلان ما أصابك ألم تكن تأمرنا بالمعروف وتنهونا عن المنكر؟ فيقول كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه وأنهاكم عن المنكر وآتيه. Yace naji annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa za a zo da wani mutum ranar gobe kiyama a jefa shi cikin wuta, ‘ya'yan wato hanjin cikinsa, kayan cikinsa duk su fito su zube a ƙas, ya riƙa zagaye kayan cikinsa kamar yadda dabba wato jaki yake zagaye turkensa, haka zai riƙa zagaye kayan cikinsa yana wato azabtuwa da wannan. Fayatifu bihi ahlun nar, yan wuta su zo su zagaye shi suka cewa ya wane, wato yana nuna sun san shi, ya wane ma asabak, me ya faru? Wato suna ga azabarsa ma ta ɗara tasu, su tasu bata kai haka ba, bata yi munin haka ba, me ya faru ne? Alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, ba kai ne kake tara muka yi mana umarni da kyakkyawan abu ba ka hana mu mummuna? Ya aka kai kuma yanzu azabarka ta ɗara tamu? Sai ya ce kuntu amurukum bil ma'ruf wa la ati, na kasance ina umarta ku da kyakkyawan aiki amma ni ba na aikata shi. Wa anhaakum 'anil munkari wa ati, yanzu in hana ku wani mummunan aiki sannan in fake ni kuma in aikata. To saboda haka na ji wannan, babu yadda za a yi in fito ina magana kuma abin da nake faɗa ya saba wa abin da yake daidai da aikina. Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai at-Tabi'i al-ma'ruf, ɗaya daga cikin manyan malaman Kufa, yana cewa kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa, yana cewa inni la akrahu al-qasasa li thalathi ayat, nakan ji tsoron yin wa'azi saboda ayoyi uku. Wato ayoyi uku suna tsoratar da ni tsayawa gaban jama'a. Alqasas shine tsayawa gaban jama'a kai musu wa'azi ta hanyar gaya musu abin da Allah ta'ala ya yi da al'ummomin da suka gabace mu na azaba da irin abin da Allah ta'ala ya alkawari ga wanda suka yi masa da'a, shi suke cewa alqasas. Ce ina tsoron tsayawa gaban jama'a in ce zan yi musu wa'azi saboda ayoyi guda uku. Aya ta farko, a ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Aya ta biyu, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Aya ta farko ita ce wannan ayar. Aya ta biyu kuma ita ce ayar da Allah ta'ala ke faɗa cikin suratul Saf, ya ku waɗanda suka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗar abin da ba ku aiki da shi? Kabura maqtan inda Allah, fishin Allah ta'ala ya girmama, ya girmama an taqulu ma la taf'alun, ku riƙa faɗar abin da ba ku aiki da shi.
Sannan aya ta uku, ayar da Allah ta'ala ya ba mu labarin Annabi Shu'aib: wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, in uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ibn Jurayj yake cewa: faman amara bi khairin falyakun ashadda an-nasi fihi musara'atan. Wanda duk zai yi umarni da kyakkyawan abu, to ya zama yafi kowa gaggawar aikata shi. Abu Uthman al-Hiri, ɗaya daga cikin malamai masu gudun duniya, mai wa'azi ne kuma ya shahara da gujewa duniya da kyamatar tarkacen duniya. Wata rana ya zauna a majalisin wa'azinsa, sai aka ga yayi shiru, bai ce komai ba. Lokaci ya ɗau abin ya tsawo ba a ji ya ce ya fara cewa komai ba. Sai da aka ji shi yana cewa: wa ghairu taqiyyin ya'muru an-nasa bit-tuqa tabibun yudawi an-nasa wa huwa maridu. Yace mara tsoron Allah kuma ya riƙa umartar mutane da su ji tsoron Allah, ya ce kamar likita ne da yake cikin rashin lafiya kuma yana ba mutane magani. Ran mutane suka fashe da kuka saboda ganin irin yanayin da suka gan shi a ciki. Wannan duk da tsoron Allahnsu da zuhudinsu da taƙawarsu, amma suna ji wa kansu tsoro. Abul Atahiyya yana cewa: wasafta tuqa hatta ka annaka dhu tuqa wa rihul khataya min thiyabika yastaw. Ci kana gaya wa mutane menene tsoron Allah, har kai ka ce kai mai tsoron Allah ne, amma warin saɓon Allah yana fita, wato yana fita daga tufafinka, wato yana fita daga ana, wato saboda tsananin saɓon Allah, kamar ma wanda ya matso kusa da kai sai ya ji kana ɗoyin saɓon Allah, amma kuma kai ne mai wa'azi. Abul Aswad ad-Du'ali yana: la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu, arun alayka idha fa'alta azimu, fabda bi nafsika fanhaha an ghayyiha, fa idha intahat anhu fa anta hakimu, فهناك يقبل إن وعظت ويقتدى بالقول منك وينفع التعليم. Yake cewa: la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu, kada ka hana mutane yin wasu halayya kuma ka zama kai kana irin su. Arun alayka idza fa'alta azima, wannan babban abin kunya ne idan har kai haka. Fabda bi nafsika wanhaha an ghayyiha, fara da kanka, ka hana kanka laifuffukan da su take yi. Fa idan tahat anhu fa anta hakimu, idan har ka fara da kanka, zuciyarka ka hana ta abin da take yi mara kyau, to kai ne ka zama mai hikima. Fa hunaka yuqbalu in wa'azta wa yuqtada bil qawli minka wa yanfa'u at-ta'lim. To a nan ne idan kai wa'azi sai a karɓi wa'azinka, sannan ai koyi da maganar da kake faɗa, sannan koyarwar da kake yi ta yi amfani. Saboda haka a jumlace, a dunkule, mutane sun kasu gida huɗu dangane da hana mummunan aiki. Akwai wanda yake man la ya'tihi wa yanha anhu, ba zai yi mummunan aikin ba kuma zai hana mutane su aikata. Shi bai aikata shi ba kuma zai hana mutane su aikata. Wa hadha fi a'la darajat, wannan shine a koli. Akwai kuma na biyu, man la ya'tihi wa la yanha anhu, shi ba zai yi ba kuma zai hana kowa ba. Shi dai ba zai yi ba amma ba zai hana kowa ba. Lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Shine dan me za ku tsaya ku bata lokacin ku a riƙa ɗaukan ayoyi ana sa su ba alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Ka ji da kanka, Allah ce ka ji da kanka kawai. Shi ba zai aikata ba kuma ba zai hana kowa ba. Sai na uku, man ya'tihi wa yanha anhu, wanda shi yana yi amma ba zai barka kai kai ba. Shi zai yi amma in ka zo za ka yi ce kaga mu ma jarraba mu Allah yi, saboda ka kai mana addu'a wannan abu da muke yi mu daina, amma gaskiya zan gaya maka ba daidai muke ba. Wannan ba dama dama ba. To na huɗu shine mafi muni, man ya'tihi wa la yanha anhu, wanda shi zai yi riƙa katubar ko ba wanda zai hana, ba wanda zai hana. To wannan shine mafi rauni. In ka so ka ƙara maka so na huɗu na biyar, wannan shi kuma ba maganarsa, wanda zai yi kuma ya kira wasu su.
Shi zai yi kuma ba zai so ya tafi shi kaɗai ba. Shi in wutar ne shi ba zai tafi shi kaɗai ba, har ya samu abokan tafiya. Allah ta'ala ya ce wasta'inu bis sabri.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Allah ta'ala ya ce wasta'inu bis sabri was salah, kuma ku nemi taimako ta hanyar haƙuri da kuma tsayi da sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, kuma lalle ita babban lamari ne, babban al'amari ne face ga waɗanda suke masu khushu'i, masu ƙanƙan da kai ga Allah. Allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗanda suka tabbatar da cewa su masu haɗuwa ne da ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma su zuwa gare su masu komawa ne. Allah ta'ala yana umartar bayansa, yana kwaɗaitar da su alkhairai na duniya da na lahira, su nemi wannan ta hanyar al-isti'anatu bis salah, al-isti'anatu bis sabri was salah, ta hanyar neman taimako, ta hanyar haƙuri da kuma sallah. Kamar yadda Muqatil Ibn Hayyan yake cewa game da tafsirin wannan aya, ista'inu ala talabil akhirati bis sabri ala al fara'id was salah. Ku nemi taimako bisa neman lahira ta hanyar haƙuri wajen aikata ayyukan da Allah ya farlanta muku da kuma tsayar da sallah. Ibn Jarir at-Tabari, kabirul mufassirin rahimahullahu ta'ala, ce ista'inu bis sabri was salah, ista'inu ala al-wafa'i bi ahdi. A can Allah ta'ala ce wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alkawari na in cika muku naku alkawarin. To ku nemi taimakon Allah wajen cika alkawarin da yake kanku, wanda Allah ta'ala ya ambata muku su a cikin littafinsa, ta hanyar yi masa da'a da yin biyayya ga umarninsa da barin abin da zukatanku suke so suke ƙauna na san shugabanci da san duniya da ƙin sallamawa umarnin Allah da bin manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ku nemi taimakon Allah wajen zartar da waɗannan abubuwa ta hanyar haƙuri, ta hanyar haƙuri a kansu da kuma sallah. Wasu malamai suka ce as-sabr ana nufin al-kaffu anil ma'asi, ana nufin barin saɓan Allah, shi ake nufi da as-sabru a nan, gujewa saɓan Allah. Shi suka ce saboda haka ne Allah ta'ala ya haɗa shi da batun ibada, ya ambaci mafi ƙololuwar ibada ita ce sallah. Saboda haka kamar Ubangiji ta'ala yana cewa ku nemi taimako ta hanyar ku bar saɓan Allah, ku yi haƙuri, ku danna zuciyarku, ku guji abin da yake saɓan Allah ne, sannan ku bauta wa Allah. Mafi girman abin da za ku kusanci Allah da shi na bauta shi ne sallah. Saboda haka ista'inu istif'al ne a larabci, talab, abin nan fi'ili ne wanda yake nuna talab, dul istif'al ne na au, yana nufin talab. As-sin wa ta, shi ista'inu da sin da ta din da cike cikin wannan fi'ili a litalab, ana kawo su ne don nuna ana neman wani abu, wato ku nemi taimako bisa al'amuranku na addini da kuma al'amuranku na lahira. Haƙuri wata ɗabi'a ce daga cikin manya-manyan ɗabi'u na alkhairi, wanda Allah ta'ala a cikin suratu Fussilat ya nuna mana cewa ba kowa yake ba wa ita ba wannan ɗabi'a ta haƙuri, sai wanda yake da babban rabo, shi Allah ta'ala yake gadar masa da haƙuri. Allah ta'ala ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba kowa ba ne Allah ta'ala wato yake bashi, wato ake bashi wannan ɗabi'a ta haƙuri illa allazina sabaru, sai ga waɗanda, wato ba kowa ne Allah ta'ala yake bashi wannan matsayi ba sai waɗanda suke masu haƙuri. Na Allah ta'ala ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Wanda yayi maka ba daidai ba, ka tashi mayar masa da martani, ko ka mayar masa da martani mafi kyau, wato kai masa kyakkyawa ba, ka yi masa mafi kyau.
Ya yi maka mummuna, to ka yi masa kai kuma mafi kyau. Amma wannan ba kowa yake iya wannan ba, illa allazina sabaru, sai waɗanda suke masu haƙuri, sai kuma waɗanda suke da babban rabo. Shi yasa ɗabi'ar haƙuri wata ɗabi'a ce da babu wanda ya san yawan sakamakonta a gurin Allah sai shi. Babu wanda zai iya gaya maka ƙididdige sakamakon haƙuri sai Allah ta'ala. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ta'ala yana cikawa masu haƙuri ladaddakinsu ba tare da lissafi ba. Saboda haka as-sabr ya ƙunshi as-sabru ala ta'atillah, mutum yayi haƙuri bisa yi wa Allah ta'ala biyayya, ko da kuwa a wasu lokuta zai ji ka'annahu qabidun ala al-jamr, zai ji kamar yana riƙe da garwashin wuta a hannu. To yayi haƙuri, ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi shaiɗan, ya yaƙi shaiɗanu na mutane wajen ya ga yayi wa Allah biyayya. Sannan wasabru an ma'asiyatillah, ya yi haƙuri, ya jure, ya guji saɓan Allah. Wa in ishta'alat fihi naru shahwa, ko da wutar sha'awar saɓan Allah ɗin tana babbaka a cikin zuciyarsa, ya yi ƙoƙari ya ga ya danne ta, ya kashe ta, ya guje wa saɓan Allah. Sannan kuma wasabru ala al-aqdar al-mu'lima, ya yi haƙuri akan wata musiba, wata jarraba da Allah ta'ala zai masa. Wa inna masabru inda sadmatil ula, lokacin da abin ya faru, a lokacin a ga mutum ya zama mutamasik, a gan shi a tsaka da a gan shi ya gigice, ya fita daga hayyacinsa, ko ma a je yana furta wasu kalmomi waɗanda ba su dace ba, kamar ma ya manta cewa akwai Allah, akwai ƙaddara, akwai wani abu da Allah ta'ala ya riga ya rubuta. To wannan yanayi yana daga cikin haƙuri. Saboda haka aka ce ista'inu bis sabri, kaga kusan komai an dunkule shi ƙarƙashin haƙuri. Ka yi haƙuri ka bi Allah, ka yi haƙuri ka bar saɓon Allah, ka yi haƙuri akan abin da Allah ta'ala zai jarraba ka da shi. Wassala, ay ista'inu bis sala, kuma ku nemi taimakon Allah ta hanyar sallah. Wani zai ce to ai muna iya fahimtar yadda za ka nemi haƙuri dangane da yadda za ka nemi taimako ta hanyar haƙuri wajen ka danna zuciyarka akan ka yi wa Allah biyayya, ka danna zuciyarka akan ka bar saɓon Allah, ka danna zuciyarka ka sallama wa Ubangiji wani abin da zai same ka na kaddara. Dole za mu iya fahimtarsa. Ka yi haƙuri ka bar wani abu na shugabanci saboda ka ga cewa dai ka yi wa Allah ta'ala biyayya. To amma yaya za mu fahimci al-isti'anatu bis salah? Ta yaya za mu fahimci neman taimako ta hanyar sallah? A nan Ibnu Jarir tabari yake ba da ansar wannan tambayar, wannan ishkalin da wani kila zai iya wannan tambayar. Na san yadda zan iya haƙuri in danna zuciyata don in cimma wani buri na, wani muradi na, to amma wace irin taimako zan samu ta hanyar sallah? To shi ne yake cewa inna salata fiha tilawatu kitabillah, a cikin sallah akwai karatun littafin Allah. Adda'iyatu ayatihi ila rafdi dunya wa hajri na'imiha, wanda ayoyin Alƙur'ani kuma suna kiran ka zuwa ka watsar da batun duniya, ka gujewa, ka ƙauracewa wani jin daɗi ko ƙyalƙyalanta. Almusalliyatin nufusa an zinatiha wa ghururiha, ayoyin da suke lallasar mutum, su lallashi ransa game da abin da yake ruɗu ne na duniya da kuma wato ƙawar duniya adanta. Almuzakkiratu lil akhirah, ayoyin da suke tuna maka lahira, wa ma a'adda Allahu fiha li ahliha, da abin da Allah ya tanadarwa waɗanda suka yi masa da'a a ranar gobe kiyama. Fa fil i'tibari biha al-ma'unatu ala ta'ati Allah, fa fi i'tibari biha al-ma'unatu li ahli ta'ati Allah ala al-jidd fiha. Tito wanda duk zai yi izina da waɗannan ayoyin da yake karantawa a cikin sallarsa na Alƙur'ani, to za su taimaka masa bisa da'ar Allah. Fa inna salata akbarul auni ala thabati fil amr. Sallah tana daga cikin mafi girman al'amurra da suke taimakawa ka tabbata, ka kafu akan wani al'amari, ka yi haƙuri, ka samu juriya, kuma Ubangiji ta'ala ya kawo maka ɗauki kan wani abin da zai same ka mara daɗi na duniya, ta taimaka maka samun alkhairin duniya da lahira, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa annabinsa: utlu ma uhiya ilayka min alkitab Wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ubangiji ta'ala ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, utlu ma uhiya ilayka min rabbik min alkitab, ka karanta abinda Allah ta'ala ya maka wahayinsa na alqur'ani, ka karanta, wa aqimis salah, kuma ka tsayar da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, lalle sallah tana hana aikin alfasha, tana hana aikin munkari. Shi yasa wanda yake saban Allah yake so ya bari, to ya lizimci sallah, ya lizimci zuwa masallaci da sallah cikin jama'a, da samun kabarbarin farko, da khushu'i a cikin sallah, da halarto da zuciyarsa, da jin cewa gaban Ubangiji yake tsaye. Wannan yau da gobe zai wanke masa dukkan wani dattin zuciyarsa, ya sa shedan ya ƙara nisantarsa, ya ƙara nesa da shi. Kamar da kuka sani, da zarar mutum ya da zarar shedan ya ji kiran sallah fita yake a guje. In ya je iqama ya dawo, in ya je iqama ya aka gama kiran sallah ya dawo, in ya je iqama ya fita a guje, aka gama ya dawo, ya ci gaba da sa mutum wasu. To idan mutum ya kasance zuciyarsa ya gabatar da ita gaban Allah subhanahu wataala, ya zama na baya halarto wasu abubuwa na tarkacen duniya, baya kawo wani hoto na hutabud duniya sai Allah ta'ala a zuciyarsa, to wannan zai hana masa, zai wanke masa zuciyarsa, ya hana shi fadawa cikin tarkon shedan. Shi yasa kamar da Imam Nasa'i ya rawaito, an zo an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wane yana sata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana sallah? Aka ce eh yana sallah. Ya ce satanhahu salatuhu, ku sa ido sallarsa za ta hana shi. To in dai zai haƙuri a riƙa sallah da shi, to zai daina. Shi yasa hadisin da yake cewa man lam tanhahu salatu anil fahsha'i wal munkar lam yazid min Allah illa bu'dan, wanda duk sallarsa bata hana shi aikata saban Allah ba, to babu abin da za ta ƙara masa sai nesa da Allah. Wannan hadisi munkar ne, hadisi ne mai munin gaske, mara kyau, ba hadisin manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam. Ya saba wa alqur'ani, ya saba wa kuma wannan hadisin sahihi da muka faɗa na mutumin da yake sallah. Kaga annabi bai ce da yace yana sallah, aka ce yana sallah, bai ce to sallarsa za ta ƙara nisantar da shi daga Allah, sai ya ce satan hahu. Saboda dan mutum yana sabon Allah kuma yana sallah, ka ce yayi sallarsa za ta ƙara nisanta shi daga Allah? A'a, za ta hana shi. Haka Allah ya ce saban da yake yi in dai zai lizimci sallah to zai daina. Allah ta'ala ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah ta'ala ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da kula da sallah, kai ma ka haƙurƙurtar da kanka akanta. La nas'aluka rizqan, ba ma neman wani arziki, wani haraji daga ɓangarenka, nahnu narzuquka, mu ne ma za mu riƙa baka. Kuma wal aqibatu littaqwa, ƙarshen al'amari yana ga masu tsoron Allah. Wannan ayar tana nuna cewa sallah tana daga cikin abin da yake taimakawa mutum Allah ta'ala ya yalwata masa arzikinsa. Duk waɗanda suke neman su samu wato yalwar arziki, to su kula da lamarin sallah, in suna da iyalai su kuma ɗora iyalansu akan wannan. Wannan zai taimaka saboda Allah ta'ala shi ya ce ya lamunce maka wannan. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Saboda ka Allah zai shi yasa Urwa ibn Zubair idan ya je kasuwa ya ga baya samun wani abu, ya fita ya fita ya fita, ya ce to akwai matsala a gidana. Shi dai ya san ba ta ɓangaren sa bane, shi ana sallah da shi yana zuwa tafsiri. To amma akwai wata matsala a gida, saboda Allah ya ce wa mur ahlaka bis salati, sai da ya faɗi waɗannan sharaɗin, ka umarce su kai ma ka yi haƙuri, sannan sai aka faɗi sakamakon nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Saboda ka kaga in ba a samu amur ahlaka bis salati ba, to wancan sakamakon ba lalle ya samu ba. Saboda haka wannan laƙani ne sai a kula. Allah azza wa jalla ya umarci shugabannin Banu Isra'il, malamansu, Da cewa alkawarin da Allah ta'ala ya ɗora musu, wanda kuma ya ce su cika shi, wanda ya ƙunshi wa Allah ɗa'a da sallama masa da bin abin da ya saukar a cikin littafansu da kuma biyayya da imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya umarce su da su nemi taimakon cika wannan alkawarin ta hanyar sallah, a haƙuri da sallah, kamar yadda Allah ta'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da wannan, ce fasbir ala ma yaquluna wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbih wa atrafin nahari la'allaka tarda. Allah ta'ala ya ce wa annabinsa fasbir ala ma yaquluna, ka yi haƙuri akan abin da suke faɗa, wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, ka yi tasbihi tare da godewa ubangijinka gabanin hudowar rana da kuma gabanin faɗuwarta. Wannan ya ƙunshi gabanin hudowar rana, kaga sallar asuba, gabanin faɗuwarta sallar azhar la'asar, wa min ana'il laili sallar maghrib da isha'i. Saboda ka sallolin duka biyar sun shiga ƙarƙashin wannan ayar. Ubangiji ta'ala ya umarce shi da haƙuri kuma ya umarce shi da salloli. Kaga ayar abin da ta nuna kenan, Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da salloli, ya umarce shi da haƙuri, ya umarci fasbir ala ma yaquluna. Wannan umarni ne da ista'inu bis sabri kenan. Sannan kuma wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layl wa atraf an-nahari, wanda ya ƙunshi salloli duka biyar, la'allaka tarda, wa la'allaka samu abin da zaka gamsu da shi, zaka yarda da shi na sakamako daga Allah. Saboda haka Allah ta'ala yana masa idan wani abu ya taso masa da maganganu marasa daɗi da zai riƙa ji daga abokan husumarsa, daga maƙiyansa, to ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Jarir at-Tabari da Sa'id ibn Mansur a cikin tafsirinsa, a haka nan al-Imam al-Baihaqi ta hanyarsa a cikin Shu'abul Iman, sun ruwaito daga Uyayna ibn Abdurrahman daga babansa yake cewa Abdullahi dan Abbas an kawo masa labarin rasuwar dan uwansa Qutham a lokacin yana halin tafiya. Aka ce dan uwansa Qutham ya rasu, sai ya istirja'i, shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan sai ya dakatar da abin hawansa ya koma gefen hanya, ya sunkuyar da abin hawansa ya sauka, ya yi raka'a biyu a ciki, ya daɗe wajen tahiya da addu'a. Sannan ya tashi ya tafi wajen abin hawansa yana karanta faɗar Allah, wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Saboda ya san wannan shi zai rage masa raɗaɗin abin da yake ji a ransa na rasuwar ɗan uwansa. Akwai hadisin Tirmizi da waninsa sun rawaito shi cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun faza ila salah. Idan wani al'amari ya tunkaro Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya gaggawa zuwa ga sallah. Amma hadisin mursal ne. A hadisin an samu yana da hanyoyi da yawa, amma daga ƙarshe na fahimci cewa hadisin mursal ne, daga hadisin da'ifi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da Bilal, arihna bis salati ya Bilal, arihna ya Bilal bis salah, ka yi mana iqama, ka kira mana sallah don mu samu hutu a cikinta. Sau haka Annabi sallallahu alaihi wasallam hutu yake samu a cikin sallah, ba daga yin sallah ne yake hutawa ba. Ka san mu mun kai sallah ce kai alhamdulillah na yi sallah na huta. Mu yayin da muka yi sallah muka huta, shi kuma a cikinta yake samun hutun. Allah ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Malamai sun yi magana dangane da makomar wannan lamiri na wa innaha, wannan damirin ina yake komawa? Sainu bis sabri was sala wa innaha. Wasu malaman suka ce yana komawa ne zuwa ga abin da zaka fahimta, za mu fahimta daga siyaki, shine al-isti'ana. Yana koma ne zuwa ga al-isti'ana al-mafhum ko al-mafhuma min as-siyaq, wasta'inu bil sabri was sala wa inna al-isti'ana, neman taimako da su babban abu ne. Kamar yadda Allah ta'ala ce i'dilu huwa, i'dilu huwa aqrabu, ay i'dilu huwa ad-damir ya'udu ila al-'adl al-mafhum min as-siyaq, ay i'dilu al-'adlu aqrabu lit-taqwa.
Wasu suka ce a'a, damiri yana komawa zuwa ga duk abin da aka ambata a baya ɗin nan, tun daga ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun wa aminu bima anzaltu musaddiqan, har zuwa nan duk gaba ɗaya wannan abubuwan da Allah ta'ala ya umarni da su, tsayar da sallah da ba da zakka da biyayya ga Allah ta'ala, dukkaninsu wa innaha duk al-madhkurat fil ayati allati qablaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wani umarni ne ko wasu umarni ne waɗanda suke da girma sai ga masu ƙasƙantar da kai da khushu'i ga Allah ta'ala. Wannan wani ƙauli ne daga cikin ƙaulukan malamai, amma abin da yake ta haƙiƙi kamar yadda al-Imam Muhammad Shanqiti ya fifita shine wa innaha tana koma aqrabil mazkur, ita sallah din. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha, ita sallah lakabiratun, babban abu ne. Kabira ana nufin azima, shaqqa ala kulli, kowa zai ji ta da wahala in banda alkhashi'in. Alkhashi'in su ne waɗanda ba za su ji wahalar sallah ba, su ne wanda suke jin daɗi in suna yin sallah, suke morewa idan ana sallah, ba sa damuwa. Wasu daga cikin malamai suna cewa duk da an yi ishara zuwa ga sallah da innaha, zai iya yiwa ana nufin duka biyun, da al-isti'ad as-sabr din da kuma as-sala din, saboda irin wannan salan akwai shi a cikin Alkur'ani, a faɗi lamiri akan abu guda ɗaya amma an san ɗayan shi ma zai shigo ciki, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Kaga wala yunfiqunaha, in ka san larabci damiri ne na muannath kuma guda ɗaya mufrad, amma Allah abu bai ya faɗa, wallazina yaknizuna adh-dhahaba, waɗanda suke taskake zinari, wal fiddata da azurfa, wala yunfiqunaha, kaga a nan ma'anarsa wala yunfiqunahuma. Saboda duk da cewa damiri ne na ɗaya, to amma yana komawa zuwa ga abu biyu, kamar yadda Allah ta'ala ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allahu wa rasuluhu aka ce kuma ahaqqu an yurduhu, Allah da manzansa su suka fi cancanta an yurduhu. To kowa ya san hu dai mutum ɗaya ake nufi, abu ɗaya ake nufi, to amma ana nufin an yurduhu ma. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ati'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah ku bi manzansa, wa la tawallaw anhu, kada ku juya masa baya, kada ku juya musu baya, wala tawallaw anhuma. Amma ka ce anhu saboda juyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya juyawa Allah baya ne. Allah ta'ala ce wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sallah wani abu ne wacce take mai nauyi, mai wahalar gaske in banda masu khushu'u, alladhina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda suke masu khushu'i, masu kaskantar da kai, masu biyayya ga Allah ta'ala. Amma waɗanda suke munafukai wanda ba su san garɗin sallah ba, su waɗannan in suka tashi suna sallah jinta suke yi da nauyi. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Idan suka tashi zuwa ga sallah sai su tashi kusala, cikin kasala, kamar dole ake masa. Qamu kusala yura'una an-nas, suna yi dan mutane su gani, ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Allah ta'ala ce alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda suka tabbatar da cewa masu haɗuwa ne da ubangijinsu. Azzannu huna ana nufin al-yaqin, saɓanin wani cikin masu tafsiri da ya ce azzannu huna fi babihi ana nufin zato, sai tawilin ayar ya ce yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim bi dhunubin, ya ce akwai mahzufi muta'allaq mahzuf, muta'alliq mahzuf a ciki. Ce allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim bi dhunubin, waɗanda suke tsammanin za su haɗu da ubangijinsu da zunubai, suna jin tsoron wannan zunubai. To wannan ba zahir ba ne. Zahir yadhunnuna Annahum mulaqu rabbihim yadhunnuna, suna tabbatarwa, saboda azzannu a yaren Alqur'ani yana zuwa da ma'anar al-yaqin, kamar yadda yake cikin wannan aya, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa: wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Kaga zanantu a wannan siyakin ba yana nufin ina zato ba. In ya zama zato yake, ba da tabbas. Sha'anin alkiyama kuma, mumini wanda za a bashi littafin sa a hannun dama a duniya ya zama zato yake, ba zai yiwu ba. Mumini a duniya yana da tabbacin cewa akwai tashin alkiyama, akwai hisabi. Saboda haka zanantu a nan aikantu, na tabbatar cewa ni mai haɗuwa da hisabi ne. Wara almujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha. Mujrimai masu manyan laifuka suka ga wuta ga ta nan ƙwaro-ƙwaro a gabansu, wa dhannu annahum muwaqi'uha, suka tabbatar, ba wai suka yi zato ba. Suna masu laifi a bujuro wuta kuma su tsaya a zato, ka san ba za tsaya ba, sai dai su tabbatar. Walam yajidu anha masrifa, ba su samu inda za su guje mata su ɓoye ba. A nan Allah ta'ala ce: allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗanda suka tabbatar da cewa su masu haɗuwa ne da ubangijinsu. Liqa'ullah shine za su haɗu da ubangijinsu, za a bujuro su a gaban ubangijinsu ranar gobe kiyama, kuma ubangijinsu zai musu sakayya bisa ayyukansu da suke yi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. A ranar nan za a bujuro da ku, babu wani wanda wani abu da naku na ayyukanku da zai boyu ga Allah. Man kana yarju liqa Allah fa inna ajala Allah la'at wa huwa as-sami'ul alim. Man kana yarju liqa Allah, ce wanda yake fatan haɗuwa da ubangijin da Allah ta'ala, fa inna ajala Allah la'at, lalle ajalin Ubangiji ta'ala yana nan tafi, wa huwa as-sami'ul alim, shi Allah shine mai ji, shine mai gani. Saboda haka waɗannan da Allah ta'ala ya ce al-khashi'un su ne waɗanda suka sifantu da wannan sifa. Ubangiji ta'ala yana cewa ku nemi taimako ta hanyar cika alkawarina, ku nemi taimako akan cika alkawarina ta hanyar haƙuri da sallah. Kuma sallah babban abu ce sai ga waɗanda suke masu tsoron uƙubata, waɗanda suke tawalu, su ƙasƙantar da kansu ga al'amarina, suka tabbatar da cewa su masu haɗuwa ne da ni. Allah ta'ala zai mayar da su zuwa gare ni, bayan mutuwarsu za a tashe su kuma za a yi musu hisabi. Domin wanda ba shi da wannan tabbacin a cikin zuciyarsa, baya jin cewa akwai ranar da Allah zai tashe shi ya tsaya gaba gaba Ubangiji, Ubangiji ya masa hisabi bisa ga waɗannan ayyukan da ake cewa a yi, to ba yadda za a yi ya yi sallah ko ya ɗauke ta da muhimmanci. Sallah ba za ta amfane shi ba. Mutumin da baya jin cewa akwai ranar tashi gaba ga Ubangiji, akwai ranar hisabi, ayyukan da aka ce ya yi ɗin nan za a yi masa hisabi a kansu, ba zai yi sallah ba, sallah ba zai ta amfane shi ba. Saɓanin wanda yake jin haka a ransa cewa duk abin nan da yake yi Ubangiji ta'ala zai tashe shi kuma zai masa hisabi ranar gobe kiyama, to babu shakka wannan shine wanda zai tsaya ya ga cewa ya tsayar da sallah. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ambaci wannan a cikin sifofin waɗanda suke masu khushu'i, masu tsoron Allah, masu kaskantar da kansu ga Allah, domin su suka yadda cewa Ubangiji ta'ala zai tashe su, zai musu hisabi, kuma wannan sallar da suke yi tana daga cikin abin da Allah ta'ala zai tambaye su akan ta, kuma tana da girma a gurin Ubangiji. Tsayar da ita shine tsayar da addinin su. Wasa da ita da yi mata riƙon kai na kashi da rashin kula da rukunnanta da wajibanta da sharuɗanta da rashin nutsuwa a cikinta wani abu ne da zai samar musu matsala, kuma zai sa sallar su ta zama ba karɓaɓɓiya a gurin Allah ba. Waɗannan su ne suke kula, su kiyaye, su yi sallah, kuma sallar ta taimake su a cikin al'amuransu na duniya da al'amuransu na lahira. Lokaci yayi, za mu ja birki a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.